Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 83 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Anisa ta miƙe da ƙyar ta zube kan gwiwoyinta tana saɗe hannunta amma ta kasa. Daga ɗaya hannun nata ma ta kasa. Gaba ɗaya ta yi laushi cikin kuka sosai tana mai da numfashi ta ce, don girman Allah kar ka min haka Aliyu. Wallahi ina son ka, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Dan daraja annabin rahama kar ka guje ni. Wallahi zan iya kashe kaina idan na rasa ka. Ba zan iya ci gaba da kai zama babu kai ba Aliyu. Wayyo Allah na shiga uku na lalace. Kar ka rabu da ni Aliyu. Tuna Abu Turab ya bugo gate ɗin ya sa lock ya nufi entrance ɗin gidan da sauri. Zubewa ya gaban Jidda da ke kwance yadda ya bar ta. Ya dago ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta a rikice. Ƙarfe 11 da 'yan mintuna Abu Turab ya rako Ahmad bakin motarsa yana gaba ɗaya kamar ba shi ba. Ahmad ya juya yana kallon sa ya dafa kafaɗar shi ya ce, za ta samu lafiya insha Allah, kar ka damu. Abu Turab ya sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya kawai bai ce masa komai ba. Ahmad ya ce, zan shigo gobe da safe idan Allah ya kai mu. Cikin sanyin murya Abu Turab ya ce, okay, thank you Ahmad. Yana tsaye har Ahmad ya yi ribas ya bar anguwar sannan ya juya ya koma cikin gate ɗin gidan ya kulle. Yana shiga falo ya kulle gidan ya haura sama ɗakinsa ya nufa ya zauna gefen gado yana kallon Jidda da ke bacci. Ya kai hannu goshinta a hankali yana kallonta da tausayi. Bayan kusan minti 10 ya jinginar da kansa jikin gadon ya lumshe idonsa a cikin dare ya buɗe ido. Da sauri yana jin motsinta. Don har bacci ya ɗauke shi. Ya gyara zaman shi ya ce Jidda, ta buɗe ido da ƙyar ya kama hannunta ya ce ya kike jin jikin naki? Kanta kawai ta nuna masa. Ganin miƙewa zaune take sanyi ya ɗago ta da damuwa ya ce zai daina insha Allah. Zan haɗa miki tea ko me? Ta girgiza masa kai dai da ƙyar ta ce ina son na yi fitsari. Ya miƙe ya ɗago ta ya kai ta har bathroom ɗin suka fito tare. Kuka ta sakar masa saboda ko'ina na jikinta ciwo yake mata sosai. Ya ɗauke ta ya kwantar gefen gado ya durƙusa gabanta. Yana kallon ta cike da tausayinta ya ce, ki yi haƙuri matata, duka ni na jawo miki wannan abin. Gaba ɗaya daren haka ya dinga lallaɓa ta bai yi bacci ba yana mata tausa a hankali. A haka har ta koma bacci wajen ƙarfe 4. Ana idar da sallar asuba ya kawo mata shayi ya lallaɓa ta ta sha sannan ya bata magungunan da Ahmad ya taho da shi jiya bayan allurar da ya mata. Tana shan maganin babu daɗewa bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Sai sana Abu Turab ya samu ya kwanta gefenta shi ma ya yi baccin da bai yi ba daren jiya. Da rana ya dawo daga gidan Umma bayan ta kira shi ya je ya amsar ma Jidda abinci dan Ahmad ya ba ta labarin abin da ya faru. Har da ta shirya za ta taho ya ce mata ai da sauƙi. Ba sai ta je ba kawai tsorata Jidda ta yi amma tana samun lafiya. Yana isa ƙofar gidansa ya tuna fa bai sake shiga gidan Hajiya Fatima ba ya ce da ita komai akan zuwansa hayi ba. Kuma hakan bai mai daɗi ba. Sauka ya motar bayan ya yi fakin a waje ya shiga gidan nata. Bayan sun gaisa ya sanar mata Jidda ce ba ta ji daɗi ba. Amma idan ta ji dama ko zuwa la'asar ne sai su fito su je can ɗin. Hajiya Fatima ta ce Allah sarki Allah ya bata lafiya. Kun je asibiti kuwa? Ya ce cousin ɗina ya zo ya duba ta kuma ya bata magunguna. Ta ce to alhamdulillah duk sanda ta ji sauƙin sai mu je babu damuwa. Kila zuwa magariba ma in shigo in duba ta. Allah ya bata lafiya. Ya ce amin na gode mama Allah ya kai mu. Da aka yi mata sallama ya fita gidan. Motar sai ya shiga mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga ciki ya yi fakin sannan ya sauka ya ɗau mas ɗin abincin ya wuce ciki. Mamaki ne ya cika shi jin ƙamshin mai daɗi na turaren wuta da ke tashi.
A kowane angle na falon ya dinga bin falon da kallo don an goge ko'ina. Murmushi ya yi ya ƙarasa tsakar falon ya ajiye warmer ɗin abincin ya haura sama. Ɗakin ta ya fara shiga, nan ma dai sai ƙamshi yake ta yi. An gyara ko'ina. Ya kullo ƙofar a hankali ya tafi nasa ɓangaren. Limshe ido ya buɗe don ƙamshi ne ya haɗu da sanyin AC daga bedroom ɗin har falon nashi. Yaushe rabo? Murmushi ya juya ya koma downstairs ya shiga kicin. Ta gama wanke-wanke tana goge wajen gas, ta juya tana kallon shi. English dressing ta yi, ta ɗaure dogon gashinta da ribbon da hular ma ko hular ma bata sa ba, wanda kuwa ta iya dressing ɗin. A gidan Umma sai da ta sa ta iya dressing ɗin sosai a gidan Umma. Sai ta sa hijabi duk isu-isu ne a gidan, yau kuma kam bata sa hijab ɗin ba. Sunkuyar da kanta ta yi ta ce, "Sannu da zuwa." Ya shiga kicin ya ba ta hug mai lafiya. Ya limshe ido, fuskar sa na kan gashin ta yi ƙasa da murya ya ce, "Duk da baki da lafiya kike gyara gidan na haka, baby na?" Ta rufe idonta a hankali ta ce, "Na ji sauƙi." Rasa abin da zai ce mata yayi, yana jin santa a koyaushe na koma sabo a zuciyarsa. Anya Jidda za ta bari kuwa ya kula da aikinsa kuwa? Anya zai iya tsayawa ba tare da ita kusa da shi ba na kwana 5? Da kansa ya ba ma kansa amsa da no a zuciyarsa. Juyowa ya ga ta yi a hankali ta shige jikinsa tana ɓoye fuskarta a ƙirjin shi. Daga nan kuma labari ya canja ma Abu Turab. Bayan la'asar yana dawowa daga masallaci ya tafi bedroom ɗinsa. Zaunawa ya gefen Jidda da ke bacci yana jan dogon hancinta a hankali yana kallon ta ya ce, "Sallah please." Ta buɗe idonta, ya ɗago ta zaune ya ce, "Ki yi sallah mu ci abinci." Ta ɗaure gashinta sannan ta sauka kan gadon ta tafi banɗaki. Ya miƙe ya sauka ƙasa. Da kansa ya dinga bata abincin tana jikinsa, idan ya bata shi ma ya ci. Ya lura ba ta son cin abincin da yawa don sai lallaɓa ta yake, tana ci da ƙyar. Hakan da yake kuma narkar masa da zuciya yake. Daga ƙarshe ya rufe abincin don wannan abin da take masa ya ji ya ƙoshi kawai, ya manna mata kiss a goshinta. Ya ce, "Ina son ki matata." Tashi ta yi zaune daga jikinsa ta yi ƙasa da murya a hankali ta ce, "Ka gaya min sanda zan koma makaranta please." Shiru ya yi ya ce mata komai, lokaci ɗaya kuma mood ɗinsa ya canja, ya ɗau remote yana canja channel. Kallonsa kawai Jidda take yi jin ya ƙi cewa komai, ya mata side hug ya ƙasa da murya ya ce, "Me yake buƙata bayan ni a rayuwarki? Jidda, me za ki yi da wata makaranta?" Ta gyara zama tana kallon shi da mamaki ta ce, "Kana nufin ba zan je ba, ba zan sake komawa ba, ko WAEC ɗin ma fa ban yi ba?" Ya rungume ta ya kai bakinsa kunnenta cikin roƙo ya ce, "Please ki cire wani makaranta a ranki, babu abin da za ki rasa a rayuwar nan ko bayan raina matata." Sai kuma ya shiru, ƙanƙame ta yayi ya ce, "Gaskiya ina da kishi sosai, ba na son a dinga kalle min mata bayan, don haka ba za ki ƙara komawa wata makaranta ba." Jidda ta rasa me ma za ta ce mashi don gaba ɗaya kanta ya ɗaure, ya girgiza kai ya ce, "Ba ki ga ko farkon zamanki a gidana ba na ƙi sa ki a makaranta duk da maganar su Umma saboda ina kishin matata. Ina da kishi sosai fiye da yadda kike tunani. Ko me kike son koya ni zan koya miki a gida. Babu abin da za ki yi da wani kwali bayan mijinki na da rufin asirin shi. Idan ma kin ce salary kike so in dinga baki, wallahi ni zan raba albashi na biyu in dinga baki rabi duk wata. Ina tunanin dai hakan ya yi ko? Idan kina son farin ciki ko na Idan kina son farin ciki na to kada ki sake min maganar wata boko." Hawaye ya gani a idonta ya dinga kallonta sai kuma ya jinginar da kansa da kujera ya ce, "Shikenan, ki shirya ki koma makaranta."
Ga haka ya miƙe ya wuce sama ta bi shi da kallo, hawaye na sauka a idonta. Har aka kira magariba bai sauko ba, ita ma bata je saman ba. Mamaki kawai take wai ba za ta sake zuwa makaranta ba. Da ta tuna wannan furucin sai ta ji hawaye na taho mata. Sakowa ya fita falon ba tare da ya kalle ta ba, ta bi shi da kallo. Da ƙyar ta iya tashi ta tafi ɗakin ta, ta je ta yi alwala. Da kayan shayi Abu Turab ya dawo gidan, duk da ba wai na gidan ya ƙare ba ne. Ya kai su kicin ya ajiye, ya dawo falo ya zauna. Bai kai minti 10 zaune ba aka danna bel. Ya juya ya kalli ƙofar sannan ya miƙe ƙarasa can. Ya buɗe ƙofar ya ga Hajiya Fatima ce. Murmushi ya ba ta hanya ya ce, "Sannu da zuwa, mama." Ta shigo falon ta ce, "Yawwa, sannu Aliyu. Ya mai jikin?" Ya ce, "Alhamdulillah, bari in kira ta." Sama ya wuce, Hajiya Fatima ta zauna falon tana yaba wannan turaren wuta mai shegen daɗin ƙamshi da aka saka a falon. Don ya kama ko'ina da ƙamshinsa. Abu Turab ya fara sakowa ƙasa sannan Jidda. Da murmushi ta zauna ta gaida Hajiya Fatima. Hajiya Fatima ta ce, "Lafiya lau Jidda, ya kika ƙara ji da jikin?" Ta sunkuya da kanta ta ce, "Na ji sauƙi, mama." Hajiya Fatima ta ce, "To Allah ya ƙara afuwa. Dama ɗazu da ya shigo ya ce min baki ji daɗi ba, shine na ce bari in leƙo in duba ki, kuma na ga jiki alhamdulillah." Jidda ta ce, "Na gode mama, Allah ya ƙara girma." Hajiya Fatima ta ce, "Amin. Amma wannan turaren wutan naki a ina kika siya kuwa?" Jidda ta yi murmushi tana jan 'yan yatsunta ta ce, "Ummanmu ce ta yi oda wajen S Square Collection." Hajiya Fatima ta ce, "Ikon Allah, a wani kasuwan?" Jidda ta ce, "A Gombe matar take, amma tana turawa ko ina." Hajiya Fatima ta ce, "To ba nan ta, ni ma ina neman turaren mai kyau haka ban samu ba. Sai dai a cinye maka kuɗi kawai." Jidda na murmushi ta ce, "Zan tambayar miki Umma, idan na amshi lambar sai in kawo miki gida. Ni wayata ta fashe." Hajiya Fatima ta ce, "To shikenan, ina saurare." Sallama ta yi musu, Abu Turab ya ce, "Insha Allah gobe za mu je can hayin mama." Ta ce, "Allah ya kai mu lafiya." Har balkoni suka raka ta ta wuce. Abu Turab ya haura sama, Jidda ta bi shi da kallo. Washe gari da yamma suka wajejen ƙarfe 5 suka ɗau hanyar hayin Rigasa a motar Abu Turab. Hajiya Fatima na zaune a bayan motar, Jidda kuma na zaune a gaban motar. Tunda suka kamo hanya take bacci sosai. Lokaci-lokaci Abu Turab da ke hira da Hajiya Fatima yake kallon ta a gefen shi. Bayan ya yi fakin ƙofar gidan iya, Hajiya Fatima ta buɗe motar ta sauka, ya jawo Jidda don motar tintace ta buɗe ido a firgice ta da damuwa ya ce, "Wani bacci ne wannan kike ta yi haka?" Ta langabe masa a hankali ta ce, "Ƙila aikin da na yi ne ya sa na gaji sosai." Ya ce, "To ba za ki sake wani aikin ba. Gidan ai ya yi miki girma. Za mu samu masu aiki ko guda biyu ne. Ba na son matata ta dinga wahala haka." Girgiza masa kai ta yi da sauri ta ce, "A'a, ni ba na son wasu masu aiki. Zan iya da kaina." Zaro ido ta yi tana bin unguwar da kallo ta ce, "La har mun ka ashe?" Sai kuma ta kalli bayan motar tana zaro ido. Don gaba ɗaya ta mance tare da Hajiya Fatima suke, sai ta gabata motar. Buɗe side ɗinta ta yi ta zame hannunta daga nashi a hankali. Ta sauka, shi ma ya sauka ya kulle motar suka shiga cikin gidan. Don tuni Hajiya Fatima ta shige ta bar su. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.